Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna Matar Sarki, littafi na uku, kashi na 26. Kamar yadda muka yi muku alkawari, nan ba da daɗewa ba za mu kawo muku littafi na uku. ‘Yan uwa, kafin mu ci gaba za mu yi tsokaci a kan littafin. Duk da kasancewar Falmata matar sarki mai ji da isa da ɗagawa tare da takamar ita 'yar sarki ce kuma matar sarki, amma kuma 'yar bafade Alawiya da Fatima ke kallo a matsayin bata da maraba da baiwa, tana neman tafi ta matsayi ga Sarki Abdulrahman. Babu abin da Sarki Abdulrahman ke fatan gani ya mallaka a rayuwarsa face samun magaji wanda zai gaje shi. Kilishi uwar gidansa da Falmata da Alawiya matansa babu wacce ta taɓa yin koda ɓatan wata, kuma kullum da fatan su samu haihuwa tare da sarki suke kwana su tashi. Abida ta shigo gidan sarki a matsayin mata ta huɗu ga Sarki Abdulrahman, wacce ta ci alwashi sai ta haifo wa sarki magaji, kwatsam kuwa sai hakan ta ya cimma ruwa. To amma mutane biyu ne ƙalubale a gare ta, wazirin sarki Zayyanu da kuma malamin da shi ne ya fi zame mata ƙadangaren bakin tulu, wato Malam Dabo. Tabbas littafin Matar Sarki labari ne mai ƙunshe da sarƙaƙiya da ɓoyayyen sirri da tonuwarsa zai tashi baƙar guguwar da ko manyan ifiritan aljanu sai sun kauce mata, ballantana mayaƙin da ya ɗaura ɗamarar fita filin daga. A gefe guda kuma Sadiya ta kasance tamkar baƙin kashi ga uwar mijinta, Inna da bata son ko jin muryarta. Lokacin da ruwa mai kyau ya haɗu da gurɓatacce sai su taru a zama ɗaya, kamar yadda Sadiya ta faɗa komar Anti Kwalba fitacciya mai zaman kanta, to amma wane ne zai haska wani a cikinsu? Tilas a jinjina marubuciyar wannan littafin, wato Hadiza Bara'u Gidan Iko, domin ta ƙulla zaren da warware shi sai an bi a sannu. A gaida 'yar gidan iko. Mai wannan tsokaci shine Nafi'u Salisu, marubuci kuma manazarci. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake cewa ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a Matar Sarki littafi na uku na marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Da gudu Atika, ɗaya daga cikin barorin Abida, ta iso saboda jin ƙarar da Abida ta fasa. Ta soma jijjiga ta amma shiru, Abida bata farfaɗo ba. Ta miƙe a guje ta kira sauran barorin, suka zo suka zagaye Abida da ke a sume. "Kun ga kawo ruwa tun da ta suma ne," cewar wata Zalifa. Da sauri Atika ta kandamo ruwa suka kuza wa Abida amma shiru. Suka sake sheƙa mata ruwan amma duk amsar ɗaya ce. "Ko dai ta mutu ne," cewar Zalifa. "Ina ga kamar haka kam," cewar Suwaiba. "Kun ga kar fa mu yi abin da za mu zo mu kwana a ciki. Gwara mu sanar da jakadiya a san abin da ake ciki. Kuma fa haka ne, in yanzu aka zo aka tambaye mu sanadin sumarta mu ce me? Wai ina ma Mansura? Ban ganta ba. Aiko tare na gansu tana goye da Gimbiya. Ai kuwa duk yadda aka yi da lauje a cikin naɗi, ko ma me ya samu Abida da sanin Mansura, ko ma ita ce sanadi. Zancen ki dutse Atika, in ba haka ba ina take? Kun ga sanar da jakadiya tun ba mu goga kan mu kashin kaji ba." Da gudu Suwaiba ta nufi inda za ta samu jakadiya. Minti 2 suka iso tare da jakadiya suna zuba sauri. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same ta?" Atika ta kwaso tana ina shirin zuwa sharar falon Abida na jiyo ƙararta, ina zuwa na iske ta a sume, shine na kira su Suwaiba nan su taimaka mini mu ceto ranta, sai dai hakan bai yi ba, mun zuba mata ruwa amma har yanzu shiru. Jakadiya ta dako mata tsawa, "Ke rufe min baki sha sha sha, kina nufin ki ce baki san abin da ya sumar da ita ba koya?" "Wallahi tallahi ranki ya daɗe, ban san komai a kai ba, ƙararta kawai na jiyo, gudun ɗorawa kai zargi yasa na kira ki," ta faɗa tamkar za ta zubar da hawaye. To wake tare da ita lokacin da abin da ya faru? Da sauri Zalifa ta cafe da cewa Mansura ce tare da ita.
Amma ba mu ganta ba, don haka ni ina ga a ceto ranta, idan ta da hayyacinta sai ta yi bayani. Bari in kira sarkin gida ya ɗauko mota mu je asibiti. Ta miƙe da sauri tamkar wadda za ta tashi sama saboda tana tsoron sanar da sarki wani abu ya samu Abida. Ranki ya daɗe, ta buɗe idonta, cewar Atika. Jakadiya ta juyo da sauri ta kamo Abidar. Sani ranki ya daɗe. Abida ta bi su da ido ɗaya bayan ɗaya. Tana so ta tsinci abin a matsayin mafarki, sai dai rashin ganin Mansura ya tabbatar mata da gaske ne. A take hantar cikinta ta kaɗa. Ta dubi kayan jikinta da suke sharkaf da ruwa, ta dubi su Atika cikin rawar murya ta ce, "Ina Mansura?" Suwaiba ta ce, "Ba mu ganta ba." Na shiga uku ni Abida. Sai ta faɗi ƙasa tana birgima, "Na shiga uku, na lalace." Sai kuma ta tashi a guje ta nufi uwar ɗakinta tamkar wata sabuwar kamu. Ta shige kenan Mansura, neman Mansura take kusfa kusfa lungu da saƙo. Wai aka ce idan raƙuminka ya ɓata, ko cikin tandun kwalli ma sai ka duba shi, mai wuya ka dace da ganin shi. Ta ta shiga sassan gidan tana nema amma dai shiru. Jakadiya da sauran barorin suka tsaya suna taya ta nema amma dai shiru, ba Mansura babu Gimbiya Yasmin. Sai ta ɗora hannu a kai ta yi ta kurma ihu. Jakadiya ta kamo hannunta suka da ɗakinta tana ba ta magana da lallashi, sai da ta ji don kanta ta haƙura ta gaji ta yi shiru. Jakadiya ta dube ta ta ce, "Allah ya baki nasara, ya haka ya kan ta faru? A sani na dai Mansura ita ce wacce kika fi amincewa da ita daga cikin barorinki. Ba zancen haka ba, ba zan ji komai daga gare ta ba. Kenan tana ƙulla miki wani abu ne, me hakan kenan yake nufi? Ko an haɗa baki da ita ne akan sace Gimbiya Yasmin? Abu ne mai sauƙi a hakan da ita. Mai wuya an ba ta kuɗi ne don an ga kusancinta da ni, babu ko shakka hakan ne, tun da gashi layin wayar ta ma ya bar aiki. Shiryayyen makirci ne aka shiryo min, sai dai ba zan iya hasaso ko daga ina yake ba. Allah ya taimake ki, ai ba zai wuce daga kishiyoyinki ba, musamman idan aka yi duba da ke ce a bayansu, amma kuma ke ce a gabansu. Kasancewar ke ce kika haihu su ba su haihu ba, me kike zato? Ai komai zai iya faruwa. Abida ta zuba jakadiya ido tana ganin kuma fa hakan na iya faruwa, ta dafe kanta da duka hannuwanta biyu. Na shiga uku ni Abida, shikenan, shikenan, sun hallakar min da Yasmin, mun rasa ni da su. A karki ce haka, ai na tabbata mai martaba ba zai ƙyale su ba. Mai yiwuwa ma duk ya tsinke igiyoyin auren su matuƙar dai ya gano gaskiyar lamari. Ko ya tsinke igiyar auren su ko kar ya tsinke, ai ni sun gama cutata, ban san ina suka kai min Yasmin ba, kashe ta suka yi, jefar da ita suka yi, Allah ne mafi sani. Sai ta sake fashewa da kuka. Jakadiya ta yi ta rarrashin ta har ta tsagaita da kukan, bari in je in sanar da mai martaba a san abin yi. Abida dai bata tanka mata ba, sai shakar hanci take yi da shakar hawaye. Bata damu da kayan da ke jikinta ba waɗanda ke ɗigar ruwa, ji take duniyar na katantanwa da ita. Ta dafe kanta da ke sarawa da ƙarfi ga faɗuwar gabanta wanda ya haifar mata da ruɗani mai tsanani. A take kyarma ta ƙwace mata haƙoranta suka soma gwaruwa da juna, ta silale ƙasa tana mai da numfashi. A haka mai martaba ya riske ta shi da jakadiya, a ruɗe yake ƙwarai akan mugun albishir ɗin da jakadiyar ta kawo mishi, sai kuma gashi ya riski Abidarsa a wani hali mai wuyar fasaltawa. Da sauri ya ba da umarnin kiran sarkin gida don kai Abida asibiti. Kwanan Abida 3 a asibiti aka sallamo ta, inda aka sake sabon zama shi da Abida don gano yadda abin ya faru, me ya mafarin lamarin. A take Abida ta tuno da abu biyu wanda kowannensu zai iya zama abin tuhuma. Na farko dai Waziri Zayyana, wanda ya faɗa mata cewa daga ranar ta yi bankwana da ‘yarta saboda yana ganin ta yaudare shi, ashe ko shi ne abin tuhuma na farko da zai iya ɗaukar fansar abin da ta yi mishi ta kowace fuska. Don haka Waziri Zayyana shi ne abin tuhuma. Shin idan har ta jero sunan Waziri Zayyana a cikin waɗanda take tuhuma ko zargi, Ba zai zamo allura za ta tono garma ba? Idan aka juya ga Malam Dabo, shi ma abin tuhuma ne, musamman da ya faɗa mata sai an cike aikin da aka soma wanda ya zama mabuɗin samun Yasmin. Idan ba haka ba, to aljanu za su iya ɗauke 'yar wanda koma ita ce shaida sau ɗaya aka yi maimakon sau biyar da ya faɗa mata. Shin tsakanin Malam Dabo da Waziri Zayyana wane ne da haƙƙin wannan zai amsa tuhuma ko wanda ya sace Yasmin? Babu ko shakka a tsakaninsu su biyu Yasmin za ta fito. Idan kuwa ta gane haka za su tabbatar da mace ce ita wacce ko shaiɗan da shaiɗanu suke tsoron sharrinta, dan sai ta zarga musu sharrin da duniya za ta yarda ita mai sharri ce kafin ta sa sarki ya sa kakkaifar takobi ya ɗauke kawunansu. Ta dubi Sarki Abdulrahman da ya zuba mata ido yana sauraron amsa, ta sharce hawaye tare da ɗauke kanta. Ina hasashen an haɗa baki da Mansura don a raba ni da Yasmin, shi ya sa ta shigo jikina har na fifita ta akan sauran ma'aikatana, ashe cutata za ta yi. Kamar daga ina kike hasashen hakan za ta faru? Daga matanka mana, tunda suna ganin su ba su haihu ba, ni ce wacce na haihu. Kana zaton za su ƙyale ni ne da Yasmin ko kusa ko alama in dai ba su bayyana min Yasmin ba? Dole su iya ganin bayanta, gashi kuma sun gani. Kar ki kawo haka a ranki, zato shi zunubi ne. Bani zaton matana za su ɗaukar miki ɗiya har ga Allah, bana zargin su. Maimuna tana da tsoron Allah, Falma tana da imani, ke dai barta da kishi, Alawiya ma ba za ta aikata hakan ba. Ta dube shi cikin ido ta ce, kenan ni ce na yi musu sharri tunda har kake faɗan ba za su iya aikata haka ba. Ya ɗago mata hannu, don Allah, don Allah hakan ba na son raini fa kin sani. Ya isa haka, kar in sake jin kin buɗe baki kin danganta shi da satar ‘yarki Mansura, ita ce abin tuhuma ba matana ba. Don haka zan nemo duk inda Mansura ta shiga a faɗin duniya. Insha Allahu ita kaɗai ce za ta amsa tambayar abin da ya faru. Ya miƙe ya fita domin a fusace yake. Abida ta yi nufin zazzage buhun masifar ta ganin yadda ya kare matan shi. Sai dai maganar shi ta ƙarshe ta faranta ranta. Tana sha alwashin lalubo Mansura duk faɗin duniyar da ta shiga. Don haka ta haɗiye masifarta a cikinta, sai kuma akalar tunaninta ya koma kan su Waziri da Malam Dabo. Shin ta yaya za ta isar da gargaɗi da jan kunne a gare su? Za ta iske su har gida ta sanar da su idan suna da buƙatar rayuwarsu to su fito mata da ‘yarta, idan ba haka ba to kawunan su za su ja ƙasa sanadin takobi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Yasmin ta ɓata garin yaya, to Maimuna Allah ne masani. Kash, amma na tausayawa Abida. Ɓatan ɗan mutum akwai tashin hankali, ai gwara a ce mutuwa aka yi akan a ce an ta ɓata, amma Allah ya baka nasara. Wane mataki aka ɗauka akan neman ita Mansurar? Ya ce to ina shirin yadda zan yi nemo ta. Ina hasashen wani al'amari mai girma akan Mansura, amma babu komai. To Allah ya bayyanar mana da ita, Allah ka fi mu sanin abin da ke zuwa yana dawowa a kan ‘yarmu. Allah ka ƙaddaro saduwarmu da alheri da ƙoshin lafiya don matsayin manzonsa da ƙamshinsa mai ƙamsasa duniya. Amin ya Allah Maimuna, na gode. Ta taso ta baro turakar ta mai martaba, ta kira jakadiya ta sa ta kira mata Falmata da Alawiya. Kafin jakadiyar ta tafi isar da sako sai ga Falmata saɗir tamkar an wullo ta. A ‘yar halakkin ƙyambato yanzu nike cewa a kira min ku. Ta ce yaya ai tafi nake gare ki dan ina cikin annashuwa ne da farin ciki. Ta ce Allah kenan, lokacin da wani ke rasawa lokacin ne kuma wani ke samu. Ni kwa kin ga ina cikin damuwa wallahi. Ta ce a'a, kar da ya ɓatan ‘yar da aka soma ɗaga mana kai ne ya saka ki damuwa yaya. Ta ce wallahi shi ne yaya, ba zan damu ba Falmata, mijina ne cikin damuwa. To ai sai ki ni kam wallahi ɓatan ne ya sa ni farin ciki dan dama a duniya ba ni da wani burin da ya wuce haka. Maimuna ta zuba mata ido, haba Falmata, ta ya ɗan uwanka musulmi zai samu kanshi a damuwa Maimakon ka taya shi damuwa sai ka yi mishi dariya. Ta ce yaya kenan idan na taya Abida damuwa saboda ɓatan ‘yarta, don Allah miye sunan da duniya za ta kira ni? Ki ce min banza wacce bata san ciwon kanta ba ko wacce kare ya cinye zuciyarta. Kin manta wulakancin da ta mana lokacin da muka je yi mata barka? To in ke kin manta, ni ban manta ba. Bari kuma in tuna miki cewa fa ta yi ba za mu ga ‘yarta a lokacin ba saboda ‘yarta ba ta gama shan haula ba da maganin baki. Dan dai ni wadda iyaye ta suka ce mu ki je kya gani, sai in ɗora hannu a kai in rusa ihu, ‘yar kishiya ta ɓata, lala lala lala. Wannan aiki naku ne iyayen imani. Ni kam yau celebration zan yi, har ma bayi sai na ‘yanta saboda tsabar farin cikin abin da ya faru. Maimuna ta yi galau da baki tana kallon Falmata da ta yi nisa da lamarin kishi, ba kuma za ta ji kira ba. Dama don mu je mu jajanta mata ya sa na tura jakadiya kiranki. Za ki samu damar zuwa? A yaya, ba zan samu damar zuwa ba kam. In dai an je a faɗa mata Allah ya ƙara wa ‘yarta nisan zangon gari. Idan tana kusa ta ƙara yin nesa kamar ko cadi, in kuma ta mutu to Allah ya ji kan musulmi. Ni kam ina da abin yi, ga dai ɗiyan bafade nan sun ƙaraso, su ne marasa aikin yi. Ta faɗa daidai da Alawiya ta iso. Ta ce yaya an ce kina kira na ko? Ta ce eh haka ne Alawiya, ko kin ji wai an sace Yasmin? Na shiga uku ni Alawiya, wace Yasmin ɗin? ‘Yar wajen Abida? Ta dafe ƙirji tare da zaro idanu. Ƙadiran wa marida wa aliman wa hayya, ya yaushe hakan ta faru? Falmata ta dube ta a sheƙe kafin ta ja wani mugun tsaki. Ai da ihu kika fasa shine alamar kin damu. Alawiya dai bata kula ta ba. Dama na kira ki ne don mu je mu jajanta mata. Ko za ki samu damar zuwa? Ta ce me zai hana yaya? Ai mu je yanzu ma. Wahala da neman gindin zama yaya, ku je, kin samu abokiyar tafiya. Maimuna ta dubi Falmata ta ce, ki sannu da duniya Falmata, rayuwa sauyawa take tamkar waina a tanda. Idan ba za ka faɗi alheri ba, to ka yi shiru kawai ka ja bakinka alaikum. A yaya, jirgin sama ma bai ƙura duniya ba, bari ni dai da ban kai shi gudu ba. Dahuwar mutum ai mai ƙosar da shi ko? Ku je sai kun dawo. Ba su sake tanka mata ba, suka miƙe suka nufi sashen Abida, suka bar Falmata a zaune. Har sun kusa isa sashen Abidar sai ta miƙe. Bari da yanzu mu je yaya, don in ban je ba na san sai kin jera sati kina min wa'azi. Da sauri ta bi bayan su, barorinta Sa'atu na zaune sun yi jigun-jigun yayin da Abidar ke can ƙuryar ɗaki. Falmata ta ce, to yaya mu aika a sanar da ita, idan kuma ta sake yaɓo mana bakar magana ta ce ba za ta samu damar fitowa ba, alhinin ɓatar ‘yarta take, to dama ke kika ja mana. Suka tura Suwaiba kiran Abidar, a tare suka iso da ‘yar aikin. Ta bi su da ido saboda tana hasashen da saka hannunsu a ɓatan ‘yarta. Ta dai daure ta ce musu sannunku. Alawiya da Kilishi suka amsa yayin da Falmata sai taunar cingam take yi tana horo shi tana kwai ta yana wani ƙara ƙas-ƙas. Ashe haka abu ya faru Abida, cewar Kilishi wato Maimuna. Ta amsa da wallahi kuwa, to Allah ya bayyanar da ita a duk inda take, cewar Alawiya. Ta amsa da amin ya Allah. Ta ce ya aka yi kuma aka haihu mara ta yi? Ashe la haula da maganin baki kuran kika tsaya bata, baki nema mata na ɓata ko sacewa ba. Ina ruwan ta leƙo ta koma. Ai ni wallahi ba cin tuwo da ni ba, lasar miya ce ban so. Yaya ta matsa don sai an taho da ni na yi miki jaje. Yo anami in ba san takura mutum ba shi da zuri'ar shi. Ya ce la haula da maganin baki yake ba ɗiyoyin shi. Ana mi kuma aka nemi cusa mishi kanka? Anami za ka nemi cusa mishi kanka? Yanzu kuma ai sai a nemi maganin cigiyar Mansura, mai wuya a sami yarinya. Me ma sunanta? Ta faɗa tana kallon Kilishi. Ganin bata tanka mata ba ya sa ta ci gaba. Ko ma dai yaya sunanta ba damuwa ta bace.
Mai yiwuwa a ganta, mai yiwuwa kuma ta siyar kuma ta kaiwa wanda ya saka ta sato mishi. Don wannan da ji an sa hannu ne ga wanda bai buƙatar ɗiyar. Yau in ma ba son cusa kai ba, inda ba za a yi kwarjini ba, yaushe ɗiyar Baduku mai ɗinkin laya za su yi abin da 'ya'yan gidan sarauta da na ma gidan Malam Fafadi ba su yi ba? Ai da ji ma wannan aikin banza ne, don haka a sake sabon lale. Ai dama nisan sama da ƙasa, ai ba a haɗawa. Falmata ko a shiryenta take tsaf a ɓullo da wani wajen kuma wancan dai ya ƙare. Kai na ji daɗi yaya da kika hana ni tafiya, ashe da na gudu na bar ladana. Suka zuba mata ido su duka ukun gaba ɗaya, sai suke hasaso abu ɗaya a ransu. Anya kuwa babu lauje a cikin naɗi, kai ka ji dai. Duk yadda aka juya Falmata ba ta rasa sanin abin da ke zuwa yana dawowa ba, musamman ma Kilishi da bata mance da furucin Falmatan ba a ranar da ta haɗa kaya da niyyar barin gidan sarautar saboda kawai haihuwar Abidar, inda take cewa idan kuwa ta zauna a gidan nan to ba shakka Abida da ‘yarta sun shiga uku. Ko da a ce ba ta da hannu a cikin ɓatan, to bakinta zai ja mata, bare ma kalamanta sun nuna ita ce da aikin gaba ɗaya. Sai dai abin tambayar, ina ta kai Yasmin ɗin da Mansura? Me take nufi da raba uwa da ɗanta? Allah ne mafi sani. Ta miƙe tsaye ta ce, yaya ni na wuce, Allah ya sa a ga ko gawarta ne, amma fa Mansura na san ba za a ganta ba dan ta yi nisan kiwo, amma dai ta iya ƙarfin hali da ta horo cingam ɗin bakinta ta yi kwai ta ja shi sirif ya ba da ƙaƙakas ta wuce cikin takun isa da ƙasaita. Suka bi ta da ido, a zahiri dukansu sun zargi Falmata da ɓatan Yasmin saboda kalamanta sun nuna ta san komai, har ma tana faɗin Mansura ta yi nisan kiwo. Suka sauke ajiyar zuciya. Kilishi da Alawiya yayin da su ne suka sauke ajiyar zuciyar, yayin da Abida ta yi nutso cikin kogin tunani, su ma suka miƙe suka yi mata fatan alheri da bayyanar Yasmin ɗin suka baro sashen. Abida ta miƙe tsaye cikin zulumi da fargaba, yanzu ne ta gano yadda ta za ta haɗa mata wadda ta haɗa mata tuggu da makircin sace Yasmin. In kuwa haka ne, me ya kamata ta yi? Ta dai imani da Allah, babu manufar alheri a zuciyar Falmata ga Yasmin. Yanzu to me abin yi? To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.